Na gaya maka, ba ni son alaƙa tsakaninka da Zainab. Bare ta kai ka har ga soyayya wai ai magana aure. Na gaya maka ba ni so.
Umma, ni abin da ka gane ba shi. Ita Zainab nan da muke magana akai, dangin ce, kun haɗa jini da ita. Amma na kasa gane dalilin da yasa ba ki son alaƙata da ita.
Kana da taurin kunne. Ni na gaya maka ba ni son ganin ka tare da ita. Kuma ba ni so, ba ni so, ba za ka bari ba. Kada in ƙara ji ko in ƙara ganin cewa an ce an ganka tare da Zainab. Na raba ka da wannan soyayya. Bare har kai tunanin ta kai ka ga aure. Ba za a yi ba.
Ni dan Allah, Umma, ko za ki gaya min dalilin da yasa ba kya son dangantaka tsakanin da ita? Ko ta miki wani laifi ne?
Umarni ne, ba wai shawarar ka nake nema ba. Ba ni so ka a ƙara kuma ka in ƙara ji ko da wai. Daga yau wannan shine ƙarshe na gaya maka, ka in ƙara ji.
Lafiya.
A shaida nesa muka zan same ka.
Haka ne. Wallahi kuma sai gashi nan kin zo ma fita kuma nake so in zan je ƙauye. Ina ganin sai ma dai ki koma saboda fita zan yi.
In koma gida?
Eh.
Ina murna na zo na same ka, shine zaka ce mu in koma gida?
A kin gane?
To ko wani ne baka son ya gani sai wani waige waige kake kamar wani tsohon munafiki.
Ba kin ga ba haka ba ne. Wato abin da ke faruwa shine Hajiya ce ta aike ni. To kuma sai na ce mata sai gobe zan je ƙauyen ba yau ba. Saboda ba na so ta yi tunanin cewa kamar saboda ke ne shi yasa na ƙi zuwa aiken nata.
Kai ai na ɗauka wani abu ne. Idan dai aikin da ka je ka karɓa ba suna raka ka ƙauye ba, ni ma na daɗe ban je ƙauye ba.
A'a, ke biki gane ba ne. Look, ba na so in je ƙauyen ne yau. Na fi so sai gobe saboda na gaji ne yau.
Wai me yake faruwa ne, Sa'id? Kwana 3 ina kiran ka a waya baka ɗaga waya na. Sannan ka ƙi barin mu haɗu. Yanzu kuma da muka haɗu kana korata. Wani irin laifi ne muka kake mini irin wannan hukunci?
Kin ga biki min laifi ba. Gani?
Sa'id! Sa'id!
Na'am Hajiya. Oh my God, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kin ga jiki jiki jiki. Jiki.
Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau zan saka ruhina a cikin dalilina. Yaya zan yi yau da raina, ina yau zan saka kaina, ina zan saka ruhina.
Wai yanzu ni ba ni ce maka ba, har ni sai in baka umarni, ce maka ga abin da zaka kada maka kai ba za ka yi ba, saboda tsabar kare na ni. Ni bai isa ni in ga maka magana ba kenan kunnuwan ka su ji.
Ba haka ba ne Hajiya. Ba ni na kawo ta ba, da kafa ta zo. Kuma yanzu ma da kika same mu ina ƙoƙarin yi mata bayani ne amma kuma ta kasa fahimta ta, sannan kuma tun da kika yi magana ban ƙara yi mata ko da waya ba, ko ta ban ɗauka ba, shi yasa ma har ta biyo ni gidan.
To shikenan, tunda kai ba ka iya ga mata, ni bari in je in ga mata da kaina.
Hajiya, ai bai kamata ba, ki haƙuri.
Gidana ne ko ka in ƙara ganin ta nan ciki.
Ba za a yi haka ba Hajiya, ki haƙuri.
Gara ka bani.
Ki haƙuri.
Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau zan saka ruhina a cikin dalilina. Yaya zan yi yau da raina, ina yau.
Zainab, wai ke wace irin shashashen yarinya ce wadda har ke iya ɗauko ƙahon ki biyo saurayi gida? To ki sani daga rana mai kamata yau kada in ƙara ganin kin ɗauko ƙahon kin zo na gidan wai neman Sa'id.
Umma, laifi ne?
Ba nan bace ta kawo ni, na zo ne in ga maki take ban man gida.
Ke haƙuri Umma idan laifi ne.
Ba ni son wani dogon turanci, ita ki ban man gida kawai. In kuma ba haka ba yanzu in kira mai gadi ya hidda manki.
Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau zan saka ruhina a cikin dalilina. Yaya zan yi yau da raina, Ina yau zan saka kaina, ina zan saka ruhina a cikin dalilina. Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau.
Lalle ba ka da hankali. Ba irin wannan yarinya nake son ka aura ba.
Hajiya, ke kika ce kina so in auri 'yar talakawa, kuma shi ne na kawo wannan ɗin, amma kuma.
Dakata, dakata. Ba ni son ka gaya maganar banza. Ban yadda ka aure ta ba. Domin har yanzu ɗin ita kanta ban ga mai gamsuwa da su ba.
Hajiya, mutanen nan mutanen kirki ne. Idan kika hana ni auren wannan yarinyar, yanzu me hujjarki kuma?
Tunanin da nake kenan, ita ma domin in gaya maka wannan dalili na da ya sa ba za ka aure ta ba. Saboda ba yanzu ma nake son ka yi auren ba.
Umma, akwai tambayar da nake so in yi in kin bani dama.
Ina jin ka, tambaye ni.
Wai menene dalilin da yasa ba kya so in auri Zainab ne?
Na gaya maka ina son wannan ya zama na ƙarshe, kada ka ƙara yi man irin wannan tambaye. To.
Amin wa alaikum salam. Zainab.
Yanzu sai shi kenan an raba ni da kai. Ba laifin hawa ba na sauka. Sannan ban san laifin da ni ba.
Kin ga Zainab, ki haƙuri. Ki da cewa haka Allah ya ƙudurta mana cikin ƙudurarsa. Amma in Allah ya yarda, mu ci gaba da addu'a sai mun cimma burinmu na zama ma'aurata.
Ka gaya mini gaskiya. Don Allah, me yake faruwa?
To, ban dai sani ba, abinda ni ma har yanzu ke ta tambaya take nan bata gaya mun ba.
Idan an raba ni da kai mutuwa zan yi. Na tabbata. Kai mini alkawari don Allah ba za ka rabu da ni ba.
Kin ga Zainab, ki kwantar da hankalinki, insha Allah ina tare da ki, ba abin da zai raba ni da ki sai ikon Allah. Kin ji ko?
Na gode. Na gode, Sa'id. Ni ma ina tare da kai har abada.
Kin ga, kin san abin da zai faru? Ki ajiye wayar ki kawai. Na je office yanzu, fita office, na je office sai in kira ki.
Na gode. Allah ya kai mun kai lafiya.
Idan na kira wayarka kana kashe min waya. Wannan wani laifi ne na yi wanda ban san da shi ba?
Abin da ke faruwa shine abubuwa ne suka yi min yawa wallahi yau, sai dai ki haƙuri. Saboda na taho daga office sai na buge wata budurwa. Muka yi ta asibiti. To ɗawaine dai faɗi tashin da yi haka shine sa kika ji ni shiru.
Subhanallahi. Baka ji ciwo ba ne ba ko?
Ban ji ciwo ba. Ko dai ita da na buge bata ji ciwo ba.
Jikin wanda ka buga ba shine damuwata ba. Ƙurjin da zan gani a jikinka shine damuwata da kuma tashin hankalina. Amma ya jikinta?
Alhamdulillah jikinta da sauƙi. Duk da dai har yanzu bata farfaɗo ba.
Sa'id.
Na?
Ina zancen mu ya kwana? Har yanzu ban ji responding daga gare ka ba.
Ki haƙuri da abin da zo miki da shi.
Me ka zo za ka gaya min? Kana nufin za ka rabu da ni?
Kin ga.
Sa'id, a'a.
Ba wai bana son ki ba ne.
Idan ba ka so na yanzu, ka fita ka gaya min gaskiya. Kar ka cutar da ni. Dan Allah ka gaya min tsakaninka da Allah.
Ba wai bana son ki ba ne.
Ba ka so na, Sa'id.
Ba wai bana son ki ba ne. Amma
Amma me?
Aure ba zai yi tsakanin ki ba.
Sai ba za ka aure ni ba.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu da zuwa. Sannu da zuwa.
Yanzu na haɗu da likita a waje, take gaya min cewa wai a sallama ma ashe sai gobe.
Eh, haka ta ce, ai gwara a sallame mu saboda zaman asibitin ba daɗi ne da shi ba in ban da dole.
Dama na ce bari zo in duba ta ne. Ga kuma ga wannan, ko da za ku buƙaci wani abu.
Ka gajiya da hidima?
A'a, ba komai wallahi. Ba damuwa.
Ikon Allah.
Ba komai.
Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Amin. Zan kuma sai goben Allah ya.
To shikenan. An gode, ka gaida gida.
Sai gobe.
To madalla, ka gaida gida. Gaida gida. Mun gode, Allah ya saka da alheri.
Haba, ai ni ne da godiya.
A'a.
Da ko bar wannan magana ta tsaya iya nan, ba a ce an kai ga hukuma ba, da an kai ga hukuma ai da abin ya fata.
A babu komai ai.
Ya da Allah ƴan samari, ku taimake mu da Allah. Wa'annan kayayyakin su shiga da su.
Malam Sadiq, ba za mu taɓa manta da ɗawainiyar da ka yi. Allah ya biya ka.
Ba komai. Malama Fati.
Amma Zara'u ake kira.
Ba da ni. Ni zan zo in wuce. Yawwa. Awa abu.
Very well. Jikin na ta sauƙi. Ɗazu ma ka sallame ta. Abin da sake nake ga na daɗe da na je office. Saboda sai na tsaya na kai su gida tukun.
Allah sarki. Allah ya ƙara sauƙi.
Dama ko umma akwai abin da son gaya miki. Wato gaskiya ko mutanen suna buƙatar taimako. Talakawa ne ƙarshe. Saboda ita yarinyar daga ita sai mahaifiyarta, babanta ya rasu wajen shekara haka ɗan dama dai da suka wuce. To ina ganin ya kamata a ce gaskiya an taimaka musu.
Sarki. Waya wace anguwa suke ne?
A ba wannan babban layi suke cikin loko, nan ne unguwarsu.
Allah. Shikenan, in Allah ya kai mu gobe sai ka kai ni in je gidan nasu.
To me zai hana ko da yanzu ma ai sai mu je ko?
A'a Sa'id, ai dare yayi, sai dai mu bari sai gobe.
To shikenan, Allah ya kai mu gobe.
Sannu da zuwa. Sannu sannu, shigo zauna. Sannu sannu. Bismillah. Sannu da zuwa. Zauna. Sannu sannu. Sannu. Ina yini?
Na gaji.
Lafiya lau. Lafiya, ya hanya?
Lafiya lau. Madalla, ya mai jiki?
Na jiki alhamdulillah.
Ya na ga ta yi sauƙi, ai ga ana ta aikace aikace.
Sai dai ban gane ki ba, Hajiya.
Maman Sa'id ce.
Oh. Sannu.
Yawwa. Lafiya lau. Ba gajiya, ya jikinki? Ban samu komawa asibitin ba, shi yasa na ce bari in zo gida in duba ki. Allah ya ƙara sauƙi. Allah ya baki lafiya.
Allah sarki. To Allah sarki, sannu. Shi ashe babbar bakuwa ce da mu.
Allah sarki. Sai ɗin ma ya ga mai can mai gidan nan ya rasu.
Allah yau mai gidan nan rasuwa. Sakamakon ciwon ƙoda da ya fama da shi. Mun je asibiti, likitoci suka rubuto mana kuɗaɗe masu yawa. Muka zo muka nemi taimako a inda muke zaton za mu samu. Ba mu samu ba. Haka dai har Allah ya karɓi abinsa.
Allah sarki, Allah ya ji kanshi. Allah shi rahama amma. Allah ya sa ya huta. Shin ni ko gidan nan gidan ku ne ko ku gidan haya ne?
A'a, ba gidanmu ba ne, haya muke yi. Dama tun bayan rasuwan mai gida.
Ka ci gaba da yi mana taimako. Sai gashi mahaifiyarka ta sake danƙaro mana da wani taimakon da hankalina ya gaza ɗauka. Bana fatan aure wa kaina, saboda bana neman rabuwa da mahaifiyata.
Kinga, abin da nake so ki gane shine ki daina kuka. Kuma ba ƙarya ba ne, kun sha wahala a baya. Amma yanzu ki ɗauka cewa tun na shigo rayuwarku, in Allah ya da wahala ku ta yanki. Daidai bakin gwargwado na zan ga cewa na yi ƙoƙari na yi taimako iyayi na. Amma ki daina kuka. Ba shi da amfani a gare ki. Sai dai ya ƙara miki damuwa ma a cikin ranki. Ki dinga amfani da ilimin ki mana.
Ka daina kira na mai ilimi. Ban taɓa yi ba, ban san komai ba. Tun da na taso, ba abin da na sani sai talla.
Amma kina so ki karatu?
Ko ina son in yi. Lokaci ya riga ya ƙure mu.
Yanzu ni magana ɗaya ke so ki gaya mu. Shin kina so ki karatu? Ki bani amsa da bakin ki.
Ina so. Ban gane abin da kake nufi ba.
Abin da nake nufi shine ki bani dama in zama miji a gare ki.
Zai fi kyau mu ci gaba da zumuncin da muka ƙulla. Amma wannan maganan ka ajiye ta a gefe.
Shin dama akwai wanda zuciyarki take so ne?
Ko ɗaya babu, kuma bana jin wani zai shiga cikinta, kamar yadda na gaya maka tun farko.
Me dalilin da sa ba za ki bani dama ba?
Saboda ina gudun ɓata maka. Dan na san daga lokacin da muka fara soyayya, sai ka ga hauka, hauragiya da rashin kan gado. Ban iya ta ba, ban san yadda ake yin ta ba. Kaga hakan zai iya sa kai kuma ka guje ni. Ni kuma da in rabu da kai gara in mutu, saboda ka yi min halacci.
Wannan kawai shine dalilin ki?
Shi ne kawai.
Ina so ki kwanta da hankalinki. Kin gane ko? Kar ki hana ni dama. Ina tabbatar miki da cewa idan har kika amince da ni, zan kula da ke fiye da yadda nake kula da ke yanzu da nake.
Ina yau zan saka ruhina a cikin dalilina. Yaya zan yi?
Zara'u. Sannun ku hakin dawo? Sannu. Amma kun yi sauri.
Eh, yanzu muka dawo. Kun kayan da ya sayo?
Me?
Na ɗayan ma. Yanzu.
To. Wai yanzu duk wannan din naki ne?
Duka.
Ikon Allah. Ikon Allah. Duka dai? Kai, wannan mutane suna da kirki wallahi. Kai, an gode musu. Saka musu.
Amin.
Amma anya Zara'u ba kya ganin mutanen nan suna da wani mugun nufi a kanki? Tunda in ba haka ba babu wata magana kwakwara a tsakaninku, amma dibi irin hidimar da suke. Kai, ina da shakku.
Ai ya ce idan zan yadda zai aure ni.
Me? Shi ya gaya miki haka?
Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau zan saka ruhina a cikin dalilina. Yaya zan yi yau da raina, ina yau zan saka kaina, Ina zan saka ruhina a cikin dalilina. Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau zan saka ruhina a cikin dalilina.
Lalle ba ka da hankali. Ba irin wannan yarinya nake son ka aura ba.
Hajiya, ke kika ce kina so in auri 'yar talakawa, kuma shi ne na kawo wannan ɗin, amma kuma.
Dakata, dakata. Ba ni son ka gaya maganar banza. Ban yadda ka aure ta ba. Domin har yanzu ɗin ita kanta ban ga mai gamsuwa da su ba.
Hajiya, mutanen nan mutanen kirki. Idan kika hana ni auren wannan yarinyar, yanzu me hujja ki kuma?
Tunanin da nake kenan, ita ma domin in gaya maka wannan dalili na da ya sa ba za ka aure ta ba. Saboda ba yanzu ma nake son ka yi auren ba.
Wato a gaskiya har yanzu ina da shakku akan maganar yaron nan. Saboda gani nake yi kaman so yake yi ya yaudare ki. A ƙarshe ya gudu ya baki ya bar mu da tararrabi. Kai. Gaskiya dai.
Haka ne. Amma gaskiya ban shiga cikin zuciyarsa na gano gaskiya abin da yake nufi a kaina ba. Duk da dai ina yi masa kyakkyawan zato. To amma ke ma ya kamata ki taya ni da addu'a. Allah ya sa ya zamo mijina. Saboda a zahirin gaskiya yana da hali mai kyau.
Allah shige mana gaba.
Ina matsiyatan gidan nan? Matsiyata. Wa'anda ba ku aji komai ba sai tsiya. Ina ma amfaninku? Haka kawai daga na ce ba kuma ko abin arziki sai a ce wai ɗana ake so. Sai ɗana ake so? Bai yiwuwa. To wallahi ku sani, raddin na ƙara jin an ce an ga ɗiyarki da ɗana. To hukuma ce zan sa ta ɗaure ku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ki ba a hankali Hajiya, dan girman Allah ki yi haƙuri.
Kan ki yi mamu shiru. Kada ki ƙara yin magana, in kika saki ki ƙara yin magana sai na tsinke ki da mari.
Haba Hajiya, ina ganin girman ki. Ya za ki shigo cikin gida ki nemi tana mana hankali? Ko dan kin mana alheri?
Kada ki saki bakin ke saki man rashin kunya da naki hana ki auren ɗana.
Akan ɗan naki ne za ki shigo cikin gidanmu ki nemi tana mana hankali?
Ƙwarai kau.
To idan an rabu da shi fa?
Shi kenan kun huta. Kun huta da masifa ta da bala'i na.
Ki je. Dama ni ba san ɗan naki nake yi ba. Kawai kara nake masa saboda abin da ya mana.
Ta hino ne fari.
Dalilina, dalilina, dalilina. Zuciya tana kallon waje tausaya min. Idan ya tana kukan waze tallafa min. Rana da zafi inuwa ƙuna abin a tausaya min. Basan dalilin yin haka ba ya zan yau da raina.
Yanzu abin da Indo take maka kenan?
Dalilina.
To banda abinta me take nufi? Ina ta taɓa ga an yi irin wannan abu. Yanzu abin da nake so da kai, ka tashi ka je gida. Kar ka gaya mata ka zo nan. Ni zan je in same ta. Ka ji ko?
To malam, sai ka zo.
Yawwa, Allah ya kiyaye. Ina so ki mun bayani me kike nufi. Ko za mu gamsu inda ke dosa.
Sa'id, yanzu na hana ka auren wannan yarinya shine ka je kai ƙara ta wurin 'yan uwana.
Hajiya, ki haƙuri. Ba na haka dan ɓata miki rai ba ne. Na lura cewa idan na ci gaba da bin umarninki, zan iya faɗawa halaka. Zan iya jure rashin kuɗi da kuma yunwa koya take.
Amma ba zan iya kaucewa tarkon sha'awa ba.
Gaskiya kam, yaro kai ma ka yi tunani.
Ya, me yake baki dariya?
Kai ne kake ban dariya mana.
Allah, yayi?
Ya yi mana. To ga hula.
To. Hai, Hajjaju. Hajjaju kina ji da ni ma matuƙa.
To in ban fito da kai ba wa zan fito? Kai ne farin ciki na. Kai zan gani in ji daɗi. Duk abin da nake zaune ina yi ina ganin ka nishaɗi yake kama ni, bari ma in fesa maka turare saboda ka fita kana ta ƙanshi.
To godiya nake. Ni ma Allah ya bani yadda za a yi in kyautata miki ke ma ki ji daɗi.
Amin amin.
Yanzu zan shirya in tafi masallaci domin an kira sallah.
To ai da Duma tana falo.
To. Aminu alaikum salam.
Ina yinin ku?
Lafiya ƙalau Indo. Alhaji, an na manta da saƙon Indo ma sai da na ganta. Ka san Indo ta ce min tana so ta je ƙauye ta ɗauko ɗanta ta dawo da shi gurinta, amma idan ka yadda.
Na? Indo? Dama kina da ɗa shi ne ba ku sanar da ni ba?
Eh, ina da shi.
Eh, a wannan al'amari ai yayi kyau ai. To ai sai a je a ɗauko shi ai. Gida gashi gida dama ba kowa. Kin ga ai mun sami yaro gida jiya.
Haka ne gaskiya.
Sa'idu. Allah sarki iko. Hajiya. Kin daɗe kina bani farin ciki marar adadi. Kuma alhamdulillah a yanzu kin shayar da ni wani ruwan da zan daɗe ban ji kishirwa ba, Hajiya. A yanzu Allah ya haɗa ni da wannan yaro, amma sai na ji a raina ina ƙaunarsa tamkar ni na haife shi.
To ai abin ne ya zo ɗaya. Wallahi ni ma Sa'id ya shiga cikin zuciyata. Baka gani da nake son yaron nan ba. Sai Allah ya sa kuma duk abin ya zama ɗaya da ni da kai.
To ai Hajiya, idan soyayya ta yi ƙarfi, ra'ayi sai ya zama ɗaya. So da yawa kikan so abin da ni nake so. Haka zalika ni ma ina son abin da kike so. To saboda haka ina roƙonki don Allah, mu riƙe yaron nan tamkar mu muka haife shi.
Haka ne Alhaji. Amma abin da nake so da kai, alƙawarin da na kai mini kar ka canja min akan yaron nan. Abin da kai min alƙawari ka yi min shi. Wani lokaci idan na tuna rashin haihuwa, zuciyata takan yi baƙi kirin kamar baƙin gawayi. Tunani yakan gushe mini, hankalina ya tashi.
A'a Hajiya, kin ga don Allah ki daina kuka. Kada ki kuka akan wannan al'amari. Ni na ɗauka miki alƙawari in Allah da ba zan taɓa saɓa miki ba. Ba zan saɓa miki ba, kuma alƙawari na gaba da zan miki shine ni fa ina ƙaunar ki ne fiye da ɗan ma da zaki haifa nan gaba fa a gidan nan. Hajiya, to ga wani albishir na biyu. Wannan mukullin mota ce. Da ita na zo gidan nan, tana nan an yi fakin ɗinta a waje. Domin ki na siyo ta saboda haka.
Alhaji, na gode. Na san dalilin da ya sa ka bani motar nan. Amma abin da nake so da kai, wannan motar a ɗauki kiɗin nan a bawa direba ya ci gaba da amfani da ita a cikin gida kamar yadda aka saba. Tunda ka riga ka san ni dai ba tuƙi nake yi ba, ko ba gaskiya ba. A bar mota a cikin gida a ci gaba da yadda aka saba da yi, ko ya ka gani?
To shikenan. Haka kike so?
Haka nake so.
To haka za a yi. An wuce gurin. Sa'idu. Yaro na kenan. Zo. To je ka wajen uwa. Wannan ni kana mun tauri.
A'a, ya kake kwana kwana ne?
Ya zama dan gida ba ne tuku.
Sa'idu. Sa'idu. Kai.
Indo? Indo, lafiya a cikin ɗaki na tsakar daren nan?
Wallahi wani ɓera ne ya takura mutane a cikin gidan nan. Yana cikin kuma ƙarƙashin gadon ne, idan har ba fito da shi aka yi kashe shi ba zai ci gaba da barna.
Bera kuma a ɗakin nan? Yana ina?
Yana cikin ƙarƙashin gadon nan.
So yanzu aikin ɓera kuma ne a cikin daren nan. A'udhu billahi. A'udhu billahi. Haba Hajiya. Da girman ki da mutuncin ki ke tashi da ihu tsakar dare ko salati babu. Me ya faru?
Alhaji, mafarki ne.
Mafarki, mafarki, wani irin mafarki Hajiya?
Mafarki ne an kashe ka.
An kashe ni abin da ba gaskiya ba saboda Allah. Ba ga na zaune ba da raina. Hajiya.
Na.
Kin gane ni?
Na gane.
To ki addu'a ki koma ki kwanta, lafiya ta kalau. To ba don Allah duk kin batar da ni sai na koma baya.
Ina kwana, Hajiya?
Lafiya.
Ina kwana, Hajiya?
Lafiya, an tashi lafiya. Hajiya, lafiya na ganki haka, me yake faruwa ne?
Wallahi na tashi yau bana jin daɗin jikina ne.
To, ai na ganin sai ki koma ki kwanta, zuwa anjima za ki ji ƙarfi a jikinki ai ko? Ni zan fita gurin sana'ata sai dan na dawo. Allah ya kyauta. Sa'id, ka wajen mamanka sai na dawo ko? Ka wajen mamanka.
Ka ce a da lafiya. Ce mishi a da lafiya.
Sai na dawo.
Wato Alhaji a Hassan nake ina gaya maka, idan matsalar haihuwan nan ba daga gare ka ba ne, ina ganin ya kamata ka ƙara aure. Domin ina ganin zama haka kuskure ne. Ya kamata a ce a ƙara aure ko da Allah zai sa a yi katari da samun magaji. Dan ba za ka bar ra'ayin matarka ba, saboda ra'ayin matarka ba shine ba.
Alhaji Umar, ni sai na ganin baka san irin zaman da muke yi da Bilkisu ba ne. Da ka san irin zaman da muke da ita da baka faɗi wannan magana ba. Kwata-kwata ma fa ni abin da na fahimta shine Bilkisu ba ta son kishiya. Kuma a yanzu idan zan bijiro mata da maganar kishiya, ranta in yi dubu sai ya ɓaci. Ni kuwa akan ran Bilkisu ya ɓaci, gwara in mutu babu haihuwa.
Wannan shine babban matsalar. Dan a halin yanzu idan ta Allah ta kasance da kai, ka ga matarka daga ta gama ta kaba za ta ɗauki wannan dukiya ta je ta auri wanda take so. Bayan kuma ta auri wanda take so, ina tabbatar maka ba lallai da su tuna da kai ba, barantana har su dinga maka addu'a. Sannan shi wannan yaro da kake so ka buɗe mai account da naira miliyan 100, idan fa har iyayensa na raye, to dole sai ya fifita su fiye da kai. Idan kuma ta Allah ta kasance da kai, to tabbas ba lallai ne shi ma ya tana da kai bai dinga maka addu'a.
Lafiya kuwa Hajiya, na ga kwana biyu gaba ɗaya kin canza?
Wata matsala ce take damuna, amma ina so ki bada shawara. Zauna. Indo, sanadiyar rashin haihuwata, Alhaji wai zai ƙara aure, wai kishiya zai mun.
Yau mun shiga uku, shikenan mun fito rana. Yanzu Alhaji wai ba shi wannan shawarar?
Namiji kenan. Ai duk wanda ya ce namiji uba ne, zai mutu maraya. Ni na san damun wannan ranar za ta zo, tun da ya san bana haihuwa.
To, Hajiya ke me kika ce masa?
Ni ban ce mishi komai ba, amma ni gara ya sake ni kawai. Saboda ni ba zan iya ganin Alhaji ya shiga cikin turaka da wata mace ba ina cikin gidan nan a zaune. Ba zan iya ba.
Hajiya, kar ki haka. Ki zauna komai wuya komai daɗi. Kar ki sake ki bar gidan mijinki.
Ba zan iya ba. Gwara kawai ya sake ni in huta. Ba zan taɓa iya zama ba wallahi.
Ki yi haƙuri Hajiya.
A'a, ki ƙyale ni kawai. Gwara ya sake ni, ki ƙyale ni. Ni na san masifar da nake ciki.
Malam, addinin musulunci babu wani ɓoye-ɓoye. Ka fito ka gaya mata gaskiya halin da kake ciki. Duk abin da zai faru ya faru. Na san kuma ba ma abin da zai faru insha Allah. Kuma za ka zo ka min bayani.
Alhaji, ina tsoron wani abu. Amma kana ganin babu wata matsala musamman idan Bilkis ta ji wannan al'amari?
Babu wani matsala da ka je ka aure wacce ba ta san dawar garin ba fa. Ai gwara ka je ka aure wacce ka san ido da ido.
Gaskiya ne. To gaskiya Alhaji, ina ganin zan jarraba, sai dai kawai ka taya da addu'a Allah ya ba mu sa'a.
Amin. Malam. Allah ya sa mu dace.
Ba mu sa'a. Bismillah, an kawo nama sai surutu kawai muke.
Ai wato yanzu gidan gonar ka nan.
Saurare. Indo, kuna kallon TV ne?
Eh.
Indo, ina son ki bani shawara ne. Yanzu ya dace a ce kamar ni, a ce bani da magaji?
Gaskiya bai dace ba kuma bai kamata ba.
Haka ne. Yanzu misali idan na ce zan ƙara aure don na samu haihuwa, na yi rashin kyautawa?
Ba ka yi ba.
Yawwa Indo, yanzu kika zo daidai gurin. Dama abin da nake son ji kenan. To a yanzu na yanke shawarar ƙara aure. Kuma na yi ƙuri'a, ƙuri'ar ta faɗo kanki. A'a, kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki. So nake ki je ki shawara daga nan zuwa gobe. Idan shawarar da kika yanke ta yi daidai da za ki aure ni, ki sanar da ni zuwa gobe. Zuwa gobe.
Irin na mace, wanda komai son da suke yi ma mazajensu za su iya halakar da su. Shi yasa nake gudun ɗana kada ya shiga wannan jarabta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Gaskiya ne. Duk da wannan labarin da kika bayar ya kai matuƙa wajen tsoratarwa. Amma bai kai hujjar da za ki riƙa kina shin aure ba. Domin mutum baya mutuwa sai lokacin sa yayi. Kowane musulmi ya san wannan. Don abin da kika aikata shirme ne. Domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da mu al'ummarsa mu yi aure mu hayayyafa don yi alfahari da mu ranar alkiyama. Amma ke ga kin hana shi yin aure. Kuma ya yi umarni da taron samari da su yi aure idan kana da iko. Sai dai idan baka da halin yin hakan, ya umarce mu da mu dinga yin azumi don mu dinga kama bakinmu. Amma ke ga shi yaron nan yana da halin yi kuma ya yi niyyar yin auren nan, amma kin hana shi. Ko ba ma haka ba, idan kin hana shi yin auren nan, za ki hana shi neman matan banza ne? Ko da ma haka ta faru, me kenan kika aikata? Kin hana mutum sunna, kin bari ya aikata zunubi. Don haka, ki tubar wa Ubangiji don kin so ki aikata zunubi. Shi ma ɗan naki, ki nemi yafiyarsa don yana da haƙƙi a kanki.
A kawu, na yafe mata duniya da lahira.
Na gode.
To shi kenan. Allah ya kiyaye gaba.
Amin.
Rike amanar sarko ga zuciyata.
Na riƙe.
Ki tallafe ni kar da ki bar ni na sha wahala kin ji sahiba.
Rike amanar sarko ga zuciyata.
Na riƙe.
Ka tallafe ni ka duka bar ni na sha wahala ka ji sahibina.
Na riƙe.
Rike amanar zuciyata ga da gare ka zo don ka duba. Ka tallafe ni kar da ka bar ni na sha wahala ka ji mai suna.
Rike amanar zuciyata kin ga ashe sona da daɗi. Haka in na samu kusancin dacewa da ke zan ji daɗi. Daga nan sai ki amshi yau buƙata ta a cikin muradi. Ashe a zuciyata ke na fi ƙauna ki zauna sahiba.
Rike amanar sarko ga zuciyata.
Ki tallafe ni kar da ki bar ni na sha wahala kin ji sahiba.
Lamarin kashi na iya duba ka ji batuna tun da farko. Fata na gari lamiri Allah ya sa na dace da baiko. Saƙon ka ta kwana yau na farto ma na bashi fifiko. Farin cikin masoya ka so mai zaga kamar ba a rabe ba.
Zainab. Bismillah. Ashe kina nan?
Ina nan.
Ai na ɗauka ba kenan. Kin koma wajen antin taki a can Abuja kamar yadda kika gaya min.
Ban tafi ba, ina nan.
Ki zo. Ya gar?
Gari alhamdulillah. Dama wajen ka na zo, domin ranar na ganka da wata, kuma bata kai ni komai ba.
Dama a guri na ai babu wacce za ta fi ki. Amma kin zauna abu ne Zainab? Me na faɗin wannan maganar? Ke da kika ce kin daina yi da ni.
Tun fil azal ban taɓa gaya maka wannan maganar ba. Domin kai ne ka guje ni. Ka rabu da ni akan dalilin da ban san da shi ba.
Yanzu idan na ce miki a shirye nake zan aure ki ban makara ba.
Baka makara ba, domin har yanzu da damanka a hannunka.
Ba fa da wasa nake ba, da gaske nake ba.
Ni ma da gaske nake.
Zan so sanin dalilin Ruɗani karkirkitan tunanina, gashi ka guje ni na kuka na kasa gane dalilin.
Yau kin saka ni a ruɗani, kin kirkita min tunanina, ba na gudun soyayyar ki amma ki gane dalilina.
Gashi ka guje ni na kuka na kasa gane dalilinka. Mene kake guduna? In ka bar ni kayi ɓarna. Rabuwar muna da zafi ta kan sa ya zubar hawaye. Dan tsaya ka bar guduna, wai gota gurina. Tsanani na san ka zuci har ya sani na yi maye. Kai ne abin tunani.
Yau kin saka ni a ruɗani, kin kirkita min tunanina.
Gashi ka guje ni na kuka na kasa gane.
Zan so ki gane dalilina, lamari na so da akwai manufa, ko babu so yan uwantaka za ta sa na zamto miki rumfa. Yanayi na kyanki na tsarin ki sai kin ado ma na tamfa, mai zai hana ni na karɓe ki in ban da samun matsala.
Eh, yau ka saka ni a ruɗani karkirkitan tunanina.
Ba na gudun soyayyar ki amma ki gane dalilina.
Angon sama waje haske beji na baka abin sona. Kai tallafi ka ya gaje sanadin ka na samu kaina. Kana bawa kaina gaba ɗaya kai ne madubin dubana. Hakuri ka bani masaukin ka, ka ne muradin ruhi.
Yau kin saka ni a ruɗani, kin kirkita min tunanina.
Gashi ka guje ni na kuka na kasa gane dalilin.
Ya zan yi na guje ki, kuma na yi nufin riƙe ki. Zan so ki yi tunani ba matsala ta kinki gona. Na zo na baki baki, ke ma ki zo da ɗoki. Daure ki caje kalamai na a cikin su babu ɓarna. Na san kin gane
Eh, yau ka saka ni a ruɗani karkirkitan tunanina.
Ba na gudun soyayyar ki amma ki gane dalilina.
La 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 la. Eh, zan sa sanin dalilinka ka bar ni dole zan kuka. Eh, yau ka saka ni a ruɗani karkirkitan tunanina. Gashi ka guje ni na kuka na kasa gane dalilin.
Yau kin saka ni a ruɗani, kin kirkita min tunanina. Ba na gudun soyayyar ki amma ki gane dalilina.
Eh, zan sa sanin dalilinka ka bar ni dole zan kuka.
Yaya zan yi yau da raina, yaya zan yi yau da kaina, ina yau.
Tun daga wannan ranar har zuwa rana mai kamata yau. Ban daina soyayya da Zara'u da kuma Zainab ba, amma ina yi ne a ɓoye ba tare da sanin kowa ba.
To yanzu ki duba ki gani. Ba dan Allah shirya da ɗanki ba, me kike tunani? To bari ki ji, idan kin kasa ƙyale yaron nan ya aure, ni da kaina zan nema masa ko da babu yawonki. Wacce kake so a cikinsu?
To a zahirin gaskiya kowace daga cikin su ina son ta. Kuma ba zan iya rabuwa da ita ba saboda kowace ita ma tana so na. Kuma kowace na mata alƙawari.
Wacce ka zaɓa?
Ban zaɓi ba, amma dai idan so samu.
Ke, rufe min baki, babu ruwanki. Ma'ana dai duk su biyun kake so, to za ka iya auren su.
Allah ya hore mu, duk zan iya auren su.
To alhamdulillah.
Ina yau zan saka kaina.